Ina so in wannan bayani, mutane su daina ma maganar Peter Obi, su daina haɗa shi da ma ya yi wata magana da ya shafi Arewa. Bai taɓa yi ba, ba shi ba ne, ba kuma ma gwamnan jiharsa ba ce, gwamnan jihar Imo ne ya yi wannan magana a wannan lokaci. Kuma shi mutane a harkar siyasa sai ga suna shigo da son zuciya da yawa. In kana maganar abin da Peter Obi ya yi ba shi ya yi laifi, ai waɗanda suke faɗan irin wannan abubuwan su kuma neman sa suke su haɗa shi a cikin gwamnati da wanda suke takara su 'yan Arewa. Akwai mutanen da suka ɗauka in dai abu ba da su ba ne, to wannan abu ba daidai ba ne, ba za su yarda da shi ba, kuma sai sun tafi sun yi farfaganda sun ɓata wannan al'amari. Saboda haka da yawa waɗanda suke faɗan irin wannan maganganu da sun samu dama wanda suke za su je su yi aiki da Peter a jam'iyyarsu ko kuma a gwamnatin da za su kafa, to da sun so wannan. Saboda haka sai mu gode wa Allah, mu a matsayinmu na 'yan Arewa kullum a tsaye muke mu yi abin da ya kamata domin mu tabbatar da an samu ci gaba, an samu tsari wanda yake wannan ƙasa tamu za ta zauna lafiya cikin kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki, saɓanin abin da ke faruwa a halin yanzu.